Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da fada Prime Minister, inda a ranar ta yau Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da ministan kula da harkokin tsaro na ƙasar Chadi. Lokacin da ya je fada Prime Minister, ministan tsaron na ƙasar Chadi na tare da rakiyar takwaransa na ƙasar Nijar, Janar Salifou Mody, da kuma jakadan ƙasar ta Chadi da ke aiki a nan Nijar. Lokacin da ya fito daga fada Prime Minister bayan sun ƙara tattaunawa, ministan na ƙasar Chadi ya shaida ma 'yan jarida cewa ba shakka ya tattauna da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ne akan maganar tsaro, ganin cewa ƙasashen biyu aminan arziki na aiki ne kafada da kafada ta fannin tsaro, musamman a fannin yaƙi da ta'addanci da kuma samar da cikakken tsaro akan iyakokinsu. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Chadi ke shirya zaɓuɓɓuka domin komawa akan tafarkin demokradiyya, in ji ministan na ƙasar Chadi. Ya bayyana cewa shugaban ƙasar Muhammad Idris Debi Itno na ya yi amfani da wannan dama domin jaddada yin kira ga dukkan 'yan ƙasar ta Chadi, ya zamanto waɗanda ke zaune ne a cikin ƙasar ko kuma waɗanda ke zaune a ƙasashen waje, su yi ƙoƙari su zo a haɗa kai domin ginin ƙasa. Ta haka ne kuma wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Chadi waɗanda suka ɗau makamai suka shiga tawaye suka nuna cewa ba shakka sun karɓi wannan kira na shugaba Muhammad Idris Deby, ma'ana sun ajiye makamai kuma za su je su ba da gudunmuwa ga ƙoƙarin da ake yi na gina ƙasar ta Chadi. To ire-iren waɗannan mutanen ne ministan kula da harkokin tsaron na ƙasar Chadi ya zo na Nijar domin tafiya da su ya maida su gida kamar yadda ake buƙata. Ganawa ta biyu Prime Minister ya yi ta ne da wakilin asusun ba da lamuni na duniya FMI. Sun tattauna ne akan hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da asusun na FMI. Musamman babban wakilin na asusun ba da lamuni na duniya ya shaidama ko ya tabbatar ma Prime Minister cewa ofishin asusun ba da lamuni na duniya da ke Washington, ƙasar Amurka, nan da 'yan kwanaki masu zuwa zai turo da wata tawaga ta musamman domin ta zo nan Nijar, nan birnin Yamai, don ta tattauna da mambobin gwamnatin ƙasar nan akan muhimman manyan bukatocin ƙasar ta Nijar. Hakan ya biyo bayan ganawa ko kuma ziyarar aikin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a kwanakin baya a can birnin Washington, inda ya tattauna da wakilan Bankin Duniya, asusun ba da lamunin na duniya da sauran hukumomin ƙasa na duniya, waɗanda ba shakka dukkansu suka ba da amincewarsu cewa za su raka Nijar domin tafiyar da wannan mulki na riƙon ƙwarya lami lafiya. Ganawa ta uku Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne da wakilin Bankin Raya Ƙasashen Afirka BOAD, sai dai lokacin da ya fito daga fadar Prime Minister bai ce uffan ba. To idan jama'a ba su manta ba, a kwanakin baya Prime Minister, shugaban gwamnatin ƙasar nan, Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai wata ziyara aiki a ƙasar Saudiya, inda ya yi amfani da wannan dama domin ganawa da 'yan uwa 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Saudiya. Ya kuma tattauna da su ne akan halin da ƙasar ta Nijar ke ciki. Ga abin da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ke cewa gaban waɗannan bayan Allah 'yan Nijar da ke zaune a ƙasar ta Saudiya.
Ya cancanta in ɗan muku tsokaci kaɗan irin abubuwan da muka fuskanta daga juyin mulki zuwa yau a taƙaice. A taƙaice, bayan juyin mulki kun ga abin da ya wakana. Ƙungiyar nan ta ECOWAS sun ɗauki matakan addaba mana takunkumi wanda ba a taɓa ba ɗora ma wata ƙasa a duniya. Shine abin da ya tashi daga rihe iyaka da hana shigowa da cimaka da abinci, hatta ga wuta aka yanke ma ƙasarmu. Watannin nan guda kusan 8 ƙasarmu ta shiga cikin wahala, amma duk da haka 'yan Nijar suka tashi tsaye tsayin daka, suka kawo goyon bayansu a gwamnati da CNSP gaba mu bayan shugaban ƙasa. Dare da rana shugaba yana tare da abokansa, musamman ma wanda suke kamawa su biyu duk safiya ta Allah sai sun haɗu. Yanzu zancen nan da muke muku suna nan suna taro duk abin da ya shahi 'yan ƙasa, musamman ma harkar tsaro da lafiya da zaman lafiya, suna aiki a bisa shi dare da rana. Kuma na ji daɗin maganar da kuka yi na addu'a da wanda suka rigaye mu, sojojinmu suna yi dare da rana, suna tsare da ƙasarmu. Kuma ba dan Waɗannan Turawa ba sun kawo mana 'yan ta'adda a cikin ƙasa. Kowa ya san sojojinmu sun nuna ba su buƙatar wani ya zo ya kama musu saboda tsare ƙasarmu. Tun tashin fari kowa ya san su da haka. Kuma kowa ya san ɗan Nijar ba mutum ba ne ba mai karambani. Mutum ne yana cikin kullum zaman lafiya da neman zaman lafiya da wanda yake tare da su. Kukin nan ba mu taɓa ji an ce kun yi wani abu wanda zai tada mana hankali. Duk inda ɗan Nijar yake a waje, in kuka bincika kwa samu labari yana zaune lafiya da mutane, yana neman abin da zai ci, abin da zai samu ya aika iyalinsa, kuma yana kare mutuncin ƙasar shi. To sai ya zamanto ita wannan ƙungiya muka kaɗa muka raya su lura su gani abu ne wanda yake Allah ya riga ya kawo shi, juyin mulkin nan. Kuna tuna kun san juyin mulki a ƙasa an yi shi sau biyar ko zuwa shidda. Duk wanda aka yi an samu rasuwar rayuka da yawa a cikin wasu daga cikinsu. Mu kanmu 2010 lokacin da aka yi juyin mulki, Allah ya nuna mana inda mutane ransu ya fita. To wannan na bayan wannan ko ɗan tsako ba a kashe ba. Cikin ruwan sanyi Allah ya kawo wannan juyi. Kuma ku tuna ku gani 'yan Nijar da kukin nan da wanda suke gida kullum kuna roƙon Allah, Allah kawo mana magabata wanda za su tafiyar da al'amuran ƙasarmu yadda ya cancanta. To sai aka wayi gari Allah ya kawo wannan. Allah ya kawo mana magabacin da ni zan shaida har gaba ga yau, yau mun shiga wata na tara. Ban taɓa ba ganin ko so guda inda ya kwatanta sakin hanya. Duk abin da zai yi, zai yi shi da yanda zai zo daidai da haƙƙi na 'yan ƙasa. In magana zai yi, zai yi jawabi a riƙe gaskiya. In ɗaukan matakai ne zai nuna cewa a yi yanda za a fita kumya, yanda za Allah zai mu ji tsoron Allah, tunda duk abin da za a yi za mu koma wurin shi. Kuma ya zamanto duk wanda suke 'yan ƙasa in suka buɗi zauwa su gan shi za su samu zuwa wurin shi. To kenan wannan hanya da ya nuna mu ma haka muke bi. Muna yi mishi biyayya, muna mishi addu'a, Allah ya riga ya sa mana shi a gaba. Allah ba shi ƙarfin riƙe amanar wannan. Kuma wallahi summa tallahi wannan salo da aka ɗauko na ƙwato mutuncin ƙasarmu. Kuna ganin gwagwarmaya da aka sha yi da su turawan wa'annan, musamman ma mutanen Faransa. Mutane ne fitinannu. Eh, an sha gwagwarmaya da su. Allah ya taimake mu suka fita daga cikin ƙasarmu. To amma ai ba su yi nisa ba. Suna nan a iyakokinmu, suna sawa mutane cikin kawunansu wasu tunani na cewa a zo a kawo mana hari a cikin ƙasa. Amma duk da haka ana aiki inda za a tare ƙasarmu. Allah ya kama mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Bayan su akwai kuma su waɗancan na ƙetaren ruwa, su ma kun ji labari. Muna nan muna canza miyau da su, inda muna so su tattara ya nasu ya nasu su bara mana ƙasarmu. Kuma za su bar mu ƙasarmu. Mu ma mun je, shugaba ya tura ni can Amurka, na je na zauna da su. Na ce musu mu ba neman tashin hankali ba ne muke ba. Muna cikin ƙasarmu, ba mu san abin da kuke yi. Kuna gani ana kawo mana hari. Abin da muke so da ku yanzu ku tattara ya naku ya naku ku tafiyar ku. In kuna son zaman lafiya da mu bisa harkar da ya shahi diflomasiyya ko wani fatauci, to ku zo ku zauna kamar yadda kowa yake a ciki. Har ma suka kwatanta mana ba mu da izinin mu yi magana da 'yan Rasha da 'yan Iraniya, muka ce a wannan duk bai shahe ku ba. Saboda mun ga ku kuna kama ma ƙasar da take ta'addanci, musamman ma Isra'ila. Mu mun ce muku ba ma magana da ku saboda kuna mana da su, to kada ku ma mana wannan. To duk 'yan ƙasa sun kawo goyon bayansu a bisa haka. To in Allah ya yarda kuma abin da ya shahi arziki na ƙasa, ku kuna cikin ƙasa mai tsarki, kowa ya san menene ya tasa ta. Arzikin mai ne musamman. To Allah ya ba mu shi, yana mai yawa a ƙasarmu.
Yana mai yawa kamar yadda ba kwa tsammani. Kuma mun fara tattaunawa da su wanda Allah ya kawo tun zamanin shugaban ƙasa Tanja, Allah masa rahama, har gaba ga yau kuma shugaba Cani ya ci gaba da tattaunawa da su su kiyaye haƙƙinmu. Kuma yadda muka sa gaba da su haka sun yarda cewa za su zauna mu yi aiki da su, kuma ba za su hana mu ba wanda yake so ya zo ya kama a fuddo wannan man inda 'yan ƙasa za su amfana da shi. To wannan mai ne, wannan mai Allah ya mana wasu arziki da yawa. Muna da uranium, akwai zinariya, akwai cobalt, akwai siminti. Duka wannan Allah ya sa shi a cikin ƙasarmu. Kamar yadda nake nuna muku a nan mai ne kawai Allah ya ba su. Suka yi duka wannan ayyukan wannan. Ba wani abu ne ya sa kamun gwiwa ne na 'yan ƙasa, haɗin kai kuma da yin abu a cikin gaskiya shi ya sa wannan arziki nasu ya bunƙasa. To mu ma yanzu muna sa ran wannan za mu same shi insha Allah. Kuma muna fatan kuma da kuke nan kamar yadda kuka faɗi, Allah ya dawo mana da ku gida. Ku zo ku kama a ci gaba da yadda Allah ya so. Kowace al'umma ya bata wani abu. To saboda haka zan takaita, ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda kuke zaman lafiya, ku ci gaba da zaman lafiya da wannan ƙasa. Muna da hulɗa da su da kyau. In kuna tunai November da ya wuce mun zo nan mun tattauna da su. Wannan ɗan kwanakin biyu ma mun ƙara tattaunawa da su. Sun mutunta mu ƙwarai da gaske. Yau aka ce ƙasa ɗaya, na biyu, na uku suna zancen ƙasarmu. Jakadansu yana gaya mana haka, kuma mu ma muna ga alamun haka. Ku ci gaba da yadda kuke yi, saboda wannan zaman da kuke kuna wakiltar mu duk ƙasa gaba ɗaya. To shine nake so ya zamanto a ci gaba da haka, a ci gaba da addu'a. Allah kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah ba mu kwanciyar hankali da haɗin kai. Kuma ya zamanto wannan tafiya da aka yi, Allah ya sa mu yi mu gama lafiya. Ko menene kai rai ma Allah aran shi ne yake badawa. Kenan wannan zamanin Allah ya kawo mishi lokaci, ya ƙayyade mishi, shi kaɗai ya sani yaya ne abin zai yi. Kenan da addu'a ne da gaskiya shine zai fidda mu. To sai in ce na gode, Allah saka muku da alkhairi. Allah saka muku da alkhairi.
Babban sakatare janar na ma'aikatan ministan cikin gida Sama'ila Idi Dambuzu a ranar yau ɗin nan ne Talata ya jagoranci bikin buɗe wani asibiti da gwamnatin ƙasar nan ta gina a garin Jori Kolo da ke cikin jihar Diffa. Shi dai wannan asibiti gwamnatin ta yi ƙoƙarin gina shi ne domin taimakawa ga kyautata ƙoshin lafiyar jama'a talakawa mazauna yankin. Abdurrahman Bukari ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Difa.
Bikin karɓar wannan sabuwar gidan likitar da aka gudanar a wannan safiyar ta yau a garin Jori Kolo an tafiyar da shi ne dai a ƙarƙashin jagorancin maga takardar ofishin ministan cikin gida. Biki kuma wanda ya samu ganin halartar mazamna wannan gari, maza da mata har ma matasa waɗanda suka fito da fifi domin buga yabo game da zancen wannan aiki mai fa'idar gaske wanda muddin zai taimaka sosai da sosai game da zancen inganta ƙoshin lafiyarsu. Wannan kuma kamar yadda gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya bayyana a cikin nashi jawabi.
Likita gashi takuce, kowa ya zo ya nemi magani. Gwamnati ta ba mutane horo kuma ta tado su daga gidajensu sun zo nan wurin don su yi muku aiki. Kal a ji kyamansu, a je a gansu. Kowa ya san yadda yake jin jikin shi a yau da gobe. Da ka ji wani abu wanda baka saba ba jin shi, ya Allah ciwon kai ne, ya Allah zazzaɓi ne, ko motsawar ciki, a zabura a gansu. Aikinsu ne, aikinsu ne. Gwamnati tana buƙatar 'yan ƙasa su zamna cikin ƙoshin lafiya, don in babu ƙoshin lafiya, in babu tsaro, to ba iya yin ci gaban, babu zancen a ci gaba. Har kullum baya za a ja. Don haka muke gargaɗinku a je likita a nemi magani, a tura yara su tafi su yi karatu, kuma a tashi a zage ne hannun wando a yi aiki don ƙasa ta ci gaba. An gane.
Maga takardar ofishin ministan cikin gida da ya jagoranci wannan biki shi ma ya kawo godiya wadda ba misali kamar haka.
Cikin iko na yau, a cikin gurin shi akwai talaka ya gani ga ƙasa. Talaka ya gani ga ƙasa ba zai iya kasancewa ba in talaka bai samun kwanciyar hankali da ba, in bai samun ruwan da zai sha, in bai samun wato harkoki da suka shahi likita da kuma abincin da zai ci. Wannan shine talaka ya gani da ƙasa. Don ku wanga aikin da an kai nan wurin, lalle talaka zai gani ga ƙasa, kuma mu mun tabbata, mun zo mun zama shaida ga gwamnati, mun gani wannan albarka da an ka zo aka yi wannan wuri. Ubangiji Allah ya kama, Allah ya tabbatar da shi da alheri, kuma waɗanga ma'aikata da za su kasancewa nan wurin, Allah ya sa su yi aikin su da imani da ganin ta sai zuwa ga jama'an ga. Akwai waɗanda nan ga duk in ka saurara mutane ne wanda suke da matsala. Kenan wanda shi yake da matsala, abin da yake so a kama mishi, a tallafa mishi. To ina tsammanin ma'aikatu na gwamnati da za su aiki cikin wannan wuri su yi aiki da wannan abun. Ba wato al'umma ne da suke son a kula da su, kuma kulawa ta musamman. Gwamnati don ya ga abin da aka yi shine aka turo mu mu zo mu gani, kuma alhamdulillah mun yaba. In aka yi muku abu na ci gaban ku, ku san da naku ne aka yi muku, na ɗiyanku ne, na jikokinku ne, ba a yi shi ba don saboda gobe ya gurbi. Ya kamata a kula da shi, jama'a su kula da wannan, a kula da shi, a kula da shi, a kula da shi, shine mai muhimmanci usi.
Ziyarar wannan gidan likita dai ita ce ta kawo ƙarshen wannan biki da aka tafiyar a wannan safiya ta yau a wannan gari na Jori Kolo.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.